Okay, za ku iya tabbatarwa kuna ganin screen nawa?
Na'am, eh, muna gani.
Oh, okay, so alhamdulillah, that's good. So last week an tsaya a ina? So mun fara technicality ko na shi kansa machine learning ɗin ko mun sai technical, me yake faruwa behind duka training models da yanzu za ka yi ka koya machine ɗin ya fahimci abin da kake so ya fahimta saboda ya dinga ma prediction sosai. To an nuna muku irin mathematics ne, kun san shi AI yana amfani da mathematics ne duka da abubuwan da yake iya koya. So last week an gaya muku wani irin dabarori ake amfani da mathematics gurin koya wa AI ɗin, gurin ba shi data ya koya, sannan kuma gurin ya yake yi ya koya ɗin, da wasu maybe mathematics yake ya koya. Kamar mun yi amfani da model, ma'ana abin da ake building ɗin shi kansa abin da ake kwaikwayo ɗin yanda zai prediction, shine an yi linear regression ko. So linear regression an ga wace formula ake amfani, kamar su normal linear equation ɗinka da yake y is equal to what? Mc mx plus c. But a nan kuma sai muka sa m sai ya zama w, shi kuma c sai ya zama b. Sai muka ga yanda suke machine yake jujjuya wannan W da B ɗin gurin fahimtar abin da zai gurin fahimtar data ɗin da aka bashi. So sai kuma muka ga cewa akwai wasu abubuwa da yake amfani da su, kamar muna amfani da kuma wani abu cost function ko. Shi kuma cost function kamar wani abu ne da muke amfani gurin gane cewa to shi wannan abin da muka koya wa machine ɗin, shi AI ɗin ya fahimta. Kun ga zai amfani da abin da ainihin abin da ake so ya yi da kuma me ya prediction, ma'ana me ya ce in an ba shi data, sai kuma meye asalin data ɗin, sai a haɗa su, sai a ga to meye bambancin wa'annan. Shine cost function ko, ma'ana error ɗin da yayi similar to kamar percentage error ko. So sai kuma aka zo aka kuma me during the training ɗin, to me yake yi, ya yake improving, shine muka yi optimization, kuma shine gradient descent ko, yanda yake amfani da back propagation, kamar yana ɗaukar chain rule yayi integrating bayan ya gama forward propagation. Shine daga farko an bashi data ya koye ta, sai ya bada output, sai kuma ya zo sai aka auna da output ɗin da ya bayar, prediction ɗinsa kenan, da kuma abin da ya zama daidai da abun. Bayan ya gama wannan sai kuma ya zo yayi applying calculus. Shi wani mathematics ne shi kuma wanda yake kamar yake auna canje-canjen abu. So shine kamar dy dx, duk wanda yake iya high further maths ya san calculus yanda yake dy dx, canjin kawai yake nema. So sai ya dawo sai ya apply in what? Opposite direction. Sai integrating ɗin shi cost ɗin, integrating ɗin output, tsakiyar abun da kuma me input ɗin, sai ya dawo nan. Sai yake amfani da gradient descent. Kuma mun ga a gradient descent ɗin ma akwai wasu abubuwa da yawa na formuloli da ake sassawa wurin fahimta, kamar za a iya amfani da kamar alpha a ciki. Ita alpha ɗin take gane cewa wane step za ka ɗauka kafin ka zo inda bai da error sosai, duk by using wancan W and B ɗin. So an baku example ɗin duka abun. So wannan week ɗin shi kuma zai wannan, last week an yi magana ne akan kawai iya feature ɗaya, kamar meye feature ɗaya, kamar ina so ko da yaushe machine ɗin ya koyi cewa idan na bashi size na gida, to menene price ɗin gidan ko. To an bashi size ɗin, kawai iya size aka bayar na gida, sai kuma aka bashi price ko, tunda a supervised learning muke. Mun bashi question, mun bashi amsa, mun bashi question, mun bashi amsa, mun bashi question. To nan gaba sai mun bashi question, sai mu ce to ya amsa, sai mu ga to shin ya fahimci abin. To kaga last kawai iya size aka bayar, sai muka ta bashi size na gida, ya wannan ɗin yake, ya size ɗin yake kuma ga kuɗinsa, ya size ɗin yake kuma ga kuɗinsa. Kun ga size mai feature ɗin, input ɗin kenan ɗaya ne kaɗai, iya size muke bashi, sai shi kuma output ɗin shine kuma price ɗin. To wannan week ɗin ana so me a kawo kamar feature ɗin da an ce feature, abubuwan da za mu bashi ya fahimta a ciki a input. Kamar wancan kawai iya wannan muka sa size ko, kamar yadda za ku gani mun ce size ko a one feature ya size ɗin gidan ko in feet square. Feet square ɗin nan ko kamar wani unit ne shi ma na mita ko, to kuma meter square ko. So kun ga aka bashi 2104 ko? Sai aka ce ga price ɗin wannan ɗin. Duk yanda ga gida wanda yake da wannan size ɗin, ga farashin ɗinsa. Yanda gida wanda ga gida wanda yake da wannan size ɗin 1416 ko, ga kuɗinsa $232 ko? Shi ma wannan 1534 ga price ɗinsa 315 ko? Shi ma 852 ga price ɗinsa shi ma $178. To haka ka ga yanzu input ɗinmu ɗaya ne kaɗai a nan, ko shine x, output ɗinmu shi ma ɗaya ne a nan. So shi wannan week ɗin an ce multiple picture, to so ake input ɗin nan ya zama abu da yawa, kamar yadda za mu gani a gaba. Ga shi abin da ya bayar ko mutum feature ka kun ga da iya size muka bayar ko? To yanzu kuma mun ƙara input ɗin ya zama me? Ya zama bedroom ko? So sai muka ce a'a, to muna so dai ya fahimta sosai saboda a samu accurate, ma'ana a samu abu mai kyau a gurin prediction ɗin size wannan kuɗin gidan. To a nan sai muka ƙara cewa to to mu tunda gidan mu including kuma bedroom nawa ne a gidan. Kun ga wani feature ɗin muka ƙara including ko? Number of floors, a'a to floors nawa ne a ciki. Yanda zai zama very very specific so that zai iya gane komai na gidan ta yanda zai ba da farashin ɗinsa mai kyau. Sai shi muka ƙara wani feature ɗin again, wasu to age of what of home in years. To okay, so meye kuma ma shekarun gidan ma? In ka ga tsoho, in tsoho ne, ka ga dole sabo zai fi kuɗi ko? To a nan sai muka bashi duk wannan feature ɗin. Kun ga yanzu feature ɗin nan guda nawa ne? Guda huɗu, ma'ana input ɗinmu guda huɗu ne ko? Output kuma har yanzu me ɗaya ne dai, shine me price muke so yayi. Kun ga a nan model ɗin ko zai gane sosai. Okay, to in dai akwai, in size ɗin ya kai 2,104, sannan kuma akwai gadaje guda biyar a wannan gidan mai wannan size ɗin ma ko? Sannan kuma akwai me, akwai number of floors guda ɗaya a can. Sannan kuma akwai me, akwai shekarunsa kuma ya kai 45. So ga price ɗinsa ba zai wuce $460 ba. Sai muka ƙara zuwa muka ƙara bashi wani ko, muka ce idan kuma gidan size ɗinsa ya kai, kun ga wannan training example ne wannan wanda daga nan zuwa ƙarshe ne training example ɗin. To idan gidan size ɗinsa ya kai 1,416, sannan kuma akwai gadaje guda uku a ciki, sannan kuma number of floors ɗin guda biyu ne floors, okay, sannan kuma me ya kai shekara 40, to ga wannan kuɗin ya kamata a sayar da shi, dala mai dubu dala 232. So haka haka model ɗin duk mun bashi abu specific sosai, mun ba su feature, to zai fahimci abu sosai yanda nan gaba muka zo muka bashi abu zai iya prediction. To kun ga wannan supervised learning ne ko? Ga input ɗin gaba ɗaya guda huɗu mun bashi, sai muka bashi kuma amsa ko output, ma'ana abin da zai kamata ya yi ya prediction. Okay, so muna amfani kamar x na notation ne, muna amfani da j, an ce x subscript j, ma'ana abin da ya zo a ɗan ƙasan j ɗin ko can da muka sa. To j yana nufin feature, kamar da kuka gani a nan feature guda nawa ne? Huɗu ko? J is equal to 1 from 1 to what? From 1 to 4 ko? Mun san feature ɗin mu, number of feature is what? 4. Okay, n kuma yana nufin, n yana nufin me? Number of feature a me? Shi kuma wancan j yana nufin kawai particular feature ɗin. Okay, so sai kuma me x, in kuka an sa wannan arrow a sama ana nufin vector ne. Kusan kuma vector mun san yana direction ko? Haka ne. So sai kuma wannan abin superscript shi kuma wannan da aka sa shi kuma feature of n training example. Shi kuma wannan na sama ne training example ɗin a kan ina yake. Okay, to kun ga muka haɗa wannan value of feature a nan, of feature shine j ko, in what n training example, sorry, I training example. Wannan I tana nufin me? Training example. Me training example? Kun ga wannan training example ne, 2104 training example ne ko, gaba ɗaya har zuwa nan. So shi ma 1416 shi ma training example ne har zuwa nan. To kun ga kowanne kaga training example ɗin guda nawa muke da shi? 1 2 3 4 a nan, banda dash dash ɗin nan, training example guda huɗu ne. Okay, to shi ake nufi. Okay, so kun ga nan gashi a data science ko a sai machine learning, duk inda kuka ji an ce vector, ana nufin wani kamar list ne na numbers haka, ko a ce attribute. Kun gane? Wani list ne na attribute ko numbers. Yanzu a nan kun ga s x, let's say x1 mu ɗauko ko, to number ɗinsa Okay, guda list ɗin ko muna da me size ko, sai muka sa shi a number. Kun ga list of number ne. Muna da me bedroom ko, gashi 3. Muna da me muna da number of floors guda biyu ko. Muna da wannan kamar da muka ɗauko wannan second training example, gashi wannan, ma'ana na layi na biyu ko, shine wannan input ɗin ko. Okay, kun ga list of number ne, to shine shi vector ne. Vector kuma ana representing ɗinsa a me wannan square brackets ake ce mai wannan. Okay, so ina so yanzu da in dinsa assessing ɗin me training example, sorry, training example 2 ko, shine wannan shine training example ko. Sannan kuma me feature ɗin, wannan shine feature ko, wa'annan S1, S2, S3, feature what? Feature 3. Ina feature 3 ana 1, 2, 3, S3 shine feature 3 ko. To in na sa wannan ina nufin me training example 2 ko, sannan me feature, third feature, ma'ana feature ta uku. Kun ga ya ba da 2 ko. To wannan shi yake nufin haka. Okay, so wannan shi kawai notation da ake so a ma build, saboda in ka ga an rubuta za ka fahimci me yake nufi. Okay, sai model ko. Previously ko, na ce da feature ɗaya ake amfani ko, kawai mun ba shi size ne na gidan, sai kuma muka ba shi price ko. Amma yanzu mun sa features da yawa ko, sai muka zo yanzu mun sa me yanzu f of what? Wb ko, x is equal to what? W1 x1 ko, W2 x2. Da iya W1 x1 ne plus b kaɗai, amma yanzu feature ɗin mu guda huɗu ne ko, sai mun sa W1 x1, W2 x2, W3 S3, sai kuma me W4 S4 ko, sai plus what? B, bias kenan. Okay, to yanzu da muna so mu ba da mai build intuition sosai ya abin yake nufi, sai ka fahimci abin nan. Numbers ɗin nan ba wai kawai sa su ake ba, a'a, abin da machine ɗin yake amfani. Kun ga wannan W ɗin, W W ɗin nan da yawa da B ɗin nan, shi fa machine ɗin yake caccanjawa. Shi AI learning algorithm kenan, shine model ɗin da muke building kamar wa'annan linear regression. Wannan W and B ɗin yake caccanjawa in yana koyon abu. W and B ɗin nambobin da ya yi storing W and B ɗin nan, da su yake amfani ya making prediction a gaba. So me shi wancan wannan W ɗin su suke nufi? Okay, so sai muka ɗauki feature number one haka, sai muka ce to 0.1 ko, W1 kenan ko, x1 size ko. Okay, so me muke nufi? Wannan W ɗin zai nufin kamar important inda ake ba shi feature ɗin. Okay, so nan 0 point, kamar muna so mu ƙara maimaita 0.1, muna nufin me? Wannan size ɗin ya ƙaru da 0.1 mun ya zo prediction. Maybe ya an ya training ne sai ya samo wannan W1 ɗin ya zama 0.1. So an zo prediction ya 0.1 ya ƙaru, ai positive ne a cikinsa ko plus ne. To ana nufin me? S1 ya ƙaru da 0.1 in ya zo size kenan, in ya zo predicting, plus S2 shine bedroom ko, shi kuma ya ƙaru da wa? Da 4. Shi kuma wannan me plus 10, sorry, plus 10 S3 ko, shi kuma number of floors kuma ya ƙaru me? Ya ƙaru da wa? 10. Shi kuma wannan kun ga negative ne a jikinsa ko, to ana nufin me? Number of years ya ragu da 2 in ya tashi prediction ɗin nan. Sannan kuma wannan maybe plus 80, shi kuma 80 kamar a sai base price, maybe price ya fara maybe a duk wani price na gida baya wuce wannan 80 ɗin. Kun ga shine bias ɗin wannan da muka ƙara mai, baya wuce wannan, so ya zama 80. To in ka zo ka sa value of x1, s2, s3, s4, to model ɗin kawai sai ya zo. Wannan fa shine model ɗin. Duk wannan abin da ake model ɗin da haka yake amfani. Wannan W and B ɗin da ya storing da su zai amfani. Kana sa mai feature ɗin nan, zai je calculation ɗin. Yana calculation ɗin sai baka output, kuma output ɗin me zai zama? Number ya zama, sai baka ai price of wannan house ɗinka is kaza. Kun ga ya riga an bashi W and B ɗin, ya je ya yi learning daga abubuwan da muka bashi. To yanzu kawai ya sassa, okay, ya adapting pattern. Okay, wannan data ga pattern ɗin da yake, to duk yayi storing W and B, W and B ɗin ya koma kamar me very what optimal. To kawai da ya tashi prediction, to da wa'annan W's ɗin zai amfani ya making ma prediction. In ka sa feature ɗin kuma sa su ne S1, S2, S3, S4. To kana sa su sai zai computation ɗin nan, ya haɗa wannan da wannan, ya haɗa wannan times wannan, wannan times wannan, kawai sai baka number da ya kamata, shi ne zai zama prediction ɗinka. Okay, so in muna so mu yi generalizing in general gashi, saboda ai wani lokaci muna samun feature sama da huɗu, sama da biyar, sama da 10, sama da 20, in complex wannan sama da biliyan ma za ka samu feature sosai. In case of kamar yadda kake amfani da ChatGPT, ya kai wannan features ɗin sai ya ba adadi sosai, suna da yawa. To kaga dole sai mun yi amfani da to kawai generalized formula. So kawai idan ka fara cewa f of x ko f of w b ko f x ko w1 x1 plus w2 s2 plus dash dash har zuwa me w n, ga number of what, number of training example ɗin kenan. Wannan shine n to wannan. To ko number nawa ne ko abin da yake nufi shine wannan formulas. Okay, maybe if some of you sun yi irin linear algebra haka, ko zan sai kun yi calculus ko, so kun san cewa me ake so ake s shine a input ko. So canjin kamar da ce muku, shi calculus yana da tamanin changes da ake samu. To yanzu na zo na sa x ɗin nan a nan, to ya wannan abun za su cancanza? Shine kawai abin da f of x ɗin yake nufi. Kuma yanzu ko shine me, shine model ɗin. To in ya tashi kawai wannan da W ɗin ya faɗa muku da ya fahimta, zai zo su zuba a nan, sai computation ɗinsa sai ya bayar. To yanzu wannan bayan ya gama training ya samo W ɗin da B ɗin, shi ya zama mai model. Shine kawai model ɗin, an zama machine learning model. Kafin yanzu wannan na saman, F, W and B sai X, wannan shine mai learning algorithm ɗin. Kafin ya je ya koya, in ya je ya koya ya samo W and B kamar nan, ya zama mai, ya zama model. Kun gane? Kafin a training ɗinsa, in iya formula ce, shi ake cewa learning algorithm. Dabarun, in an ce algorithm ai dabarun, wasu dabarurruka ne special da ake ba machine ya koya. To dabarurruka. To nan kuma in ya zo ya gama ya samu W and B nan, bayan ya gama training ba shi data, shi kuma ya zama mai model. I hope you understand this. Okay, so let's go to the next. Okay, so now here, shi ma mai kawai muna building more institution ne ko akan abu. To muna so na maka wane ne vector ana, wane ne kuma ba vector ba. Kamar kun ga yadda muka tsora arrow akan W ɗin na farko. So I don't know, can you confirm kuna ganin cursor ɗin ina nuna?
Na'am, muna gani.
Okay, yawa, that is good. Okay, so as you can see, gashi mu arrow ɗin ana nuna cewa me vector ne. Muna cewa vector, me vector? Kawai list of numbers ne. Kun gane? Ko list of many attributes kawai wa za a ba, kamar number of house, number of bedroom, number kawai shi. To in kai list ɗin abun nan ka sa su a bracket ɗin, kawai sun zama vector. Okay, a data science ko calculus of physics, shi physics kamar yadda kake manipulating abu a cikin space ko. Okay, so nan ana nufin attribute ko list of attributes. Okay, so nan wajen an nuna cewa W vector ne. Okay, X shi ma vector ne. Okay, shi kuma B scalar ne, kawai number ne ake adding a can. Amma shi W and B list ne na number kamar yadda kuka gani. Kun ga W a arrow ɗinsa ko W1, W2, W3 ko zuwa WN ko, ma'ana tun daga W har zuwa me, har zuwa ba adadi W ɗin da aka sa. Shine parameter of the what, model ɗin ko learning algorithm. Okay, B kuma is a what, number, kawai number ce yana ce ko scalar ce. Shi kuma me, X shi ma me vector ne. X1 kamar list ne na attribute ko number of what, sorry, size, number of bedroom, number of floors, number of years da aka wani abu. Shi ma zama mai vector, sai mai list ne zan sassa na attribute. Okay, so here, so amma suna da yawa ko. So akwai hanyoyin da muke bi da yawa saboda mu sauƙaƙe abun. Kamar a math ba su ya san most of you kun yi further maths, akwai kun san dot product, ya dot product yake. So kun ga dot product kawai W times what, sorry, dot x times da zai ta yi. To ya yake wannan aikin? Kawai in ya tashi shi, instead of kawai ya ɗauko ya ce mai W1 S1, W2 S2, kawai in ka sa shi wannan W kawai zai tashi ya ce wannan W1 times S, sorry, W1 times S1, W2 times S2. Kawai ba sai ka zo ka listing ɗin su doguwa ka ba. Kun gane? Kawai in ka sa W dot x, yana nufin wannan W1 S1, W2 S2, W2. A muka yi gaba za mu ga yadda ake represented ɗinsa a code wanda is very easy to understand. Kun ga ɗan ƙaramin layi ne, sannan kuma ya fi sauri a cikin kwamfuta kamar CPU ɗinka. Sharp yana aiki ne mai a parallel, wanda za ku ga nan gaba zan yi bayanin sa.
Okay, so idan kuka W dot x yana nufin me? W1 S1, W2 S2, W har zuwa WM SN. Okay, so mun ga wannan za mu ce multiple linear regression. Although you can call one multiple variate. Wannan in kai linear algebra, ka san me ake multiple variate, ma'ana kawai x ɗin kamar maybe in calculus za ku ga ma'ana more than what one variable ne, akwai s1, akwai s2. So in muka tashi differentiating wannan kamar with respect to s1, to wannan za zama constant. Wannan is of technical, maybe some of you are maybe at or something, although math is for all, but kawai my bear that in your mind, in ka W or dot x yana nufin wannan numbers. Okay, so now linear regression with what? Multiple variable, vectorization. Okay, so maybe vectorization, sorry, Python code akwai yadda muke implementing abu in terms of vectorization, kamar na faɗa muku a can, dot ɗin nan, w dot x ɗin nan shine kawai vectorized form of this. Ma'ana kawai muka sa wannan, mun san me muke nufi, mun san duk adadin wannan w and ɗin kawai zai ta times ɗin su. Shine yadda ake a vectorization. Okay, so ga shi very good example a nan yadda ake sa. Akwai kusan cewa duk wannan formulolin da ake koyawa, a ƙarshe me ake sa su? Yasa su farko muka so mutum ya iya basic of Python, ya san basic da kuma ya samu intermediate haka, wani experience na Python. Okay, so gurin lambobin nan da ake duk wani formula nan, dole sai mun zo mai da su code ko da kusan mashin shi zero and one kaɗai yake fahimta. So amma da shi code, shi kuma code ɗin shi zama kamar interpreter ko kamar middleman, shi zai ga oh okay, wannan abin da suka rubuta suna nufin kaza, sai ya faɗa mashin ɗin. To dole sai mun sa su a cikin code inda suke. Okay, so wannan muna so ka fahimci menene ne code. So wannan code ɗin Python code ne, amma under Python code akwai wani library da muke cewa NumPy. Shi kuma NumPy shi ne ake cewa numerical Python. Yanzu in kun san basic of kun yi Python, dole za ku san cewa muna da me data types, kuma muna da list ko muna da dictionary and all of that. So shi wannan kin ka duba kuma ai list ne ko? To amma shi list ɗin ne, amma list ne wanda kawai ke ɗaukar me? Iya integer da float. Me iya integer da float? Kawai iya number suke ɗauka, baya ɗaukar me? String, some text, kawai iya wanda ke zato. Shi wannan numerical Python ɗin iya abin da ke ɗauka kenan. Sannan kuma ana amfani da shi sosai gurin computation na irin linear algebra, su matrices and vectors ɗin da ake multiplying ɗinsu da kuma many scientific calculation haka. Okay, so yanzu a nan code, yanzu a code ne haka yanda za mu yi create, za mu ce w is equal to np. A farko haka zaka ce np numpy import numpy, ma'ana kirawo numpy ya zo space ɗin da nake aiki da code ɗin as np. To yanzu numpy ɗin mun da shi np, wanda akwai lab wanda za ku yi a wannan satin, zai nuna muku ma ya numpy ɗin yake, wanda is please is very good. Ku duba optional lab ɗin gaba ɗaya. Okay, so a nan w is equal to what? Np dot what? Array ko into what? NumPy ko 1.0 2.5 minus what? 3.3 ko. To wannan ya zama list of number ɗin na wannan ne, na W. Shi kuma B ya mun san iya number ne ko, is equal to 4 ko. Sai kuma wannan lambobin, shi kuma muna so mu indenting ɗinsa, ma'ana muna so mu kirawo farkon lambar take a list ɗin nan. Me farkon lambar take a list ɗin nan? 1 ko. To s, shi kuma Python yana fara daga 0 ne to daga 0 to above, ba daga 1 yake farawa. To za ka indexing zai zama x ya kasa square bracket 1, kana pressing a code zai baka 1. Shi kuma s x square root of 1 zai baka me? Zai baka 2.5 ɗin nan ko. Shi ma x square bracket of what? 2 zai baka me? Minus 3.1 ɗin in ka sa shi kaɗai. To kawai abin da ke da ake indexing ɗinsa. Shi kuma s shi ma ga values ɗinsa, ma'ana nan ya zama mai kamar 10 shine s1, 20 shine s2, 30 shine what? S3. Kamar na faɗa muku shine mai number of attribute yanda yake code. Then count from zero ko we say code, gashi ne na faɗa muku code yana Fara ne da zero, ba one ba. Okay, so ya yake in ba vectorization? Muna so mu implement. Kaga wannan mun san me so muke. To yanzu ya zai computation ɗin nan kamar yadda muka sa formula a baya. Okay, f is equal to what? Kun ga mun kira me nan W1 kenan, S1 ko? Ina W1 anan? Shine 2.5 ko 1.0. Okay, W S1 kuma fa shine 10 ko? Kun ga to anan muna nufin ya ce ya zama mai W1 times S1. Okay, shi ma W2 zai ɗauka W, kuma za mu kira shi as what? 1 ko? Shine mai 0 2.5. Okay, kun ga shi ma zai zama mai da W1, shi ma, sorry, W2 S2 ko? Shi ma zai zama W3 S3. To kaka kawai wannan da kake yi a code ɗin yana nufin duka kira wancan shi wannan computation ɗin. Kun ga wannan muna so implementing wa'annan without vectorization, ga yana za mu yi shi. Kun ga code ɗin yana da tsawo ko? Sannan kuma again muna so mu yi amfani da what? Da for loop. Shi ma again without vectorization ne. Za mu fara setting f is equal to 0, sai mu sa range. Okay, for j range from 0 to 1. Oh, duk wanda ya Python ya san for loop me yake, loop me yake ko? Zai fara daga 1 ya fara da 2. To kun ga wannan shi ma, so za mu yi wannan in form of for loop ne. Kun ga for j in range. Okay, wanda ba ganin screen zaka iya lefting ka dawo, amma screen is visible. Ismail, confirm, kana ganin screen ɗin?
Na'am, ina ganin screen.
Okay, so Muhammad, you can left and come back. Maybe it is from your end. Okay, so kun ga for j in range what? From 0 to n ko? F is equal to what? F plus j times what? J, sorry, W square bracket j times x square bracket what? J. To kuma shi ma wannan zai similar da wannan dogon code ɗin zai yi na nan ƙasa. Okay, so in kuma me in vectorization ne fa, kamar yadda na faɗa muku, in vectorization ne kawai mu amfani da wannan code ɗin, ya zama me w dot what? X plus b. Kawai da mun sa dot ɗin nan yana nufin kawai tafi, oh, tafi w1 kawai ya ba wannan on w1 times s1 plus w2 times s2 plus w3 times s3 plus what? B. To haka zai je wannan abubuwan masu tsawo, ba sai mun zama rubuta wannan code ɗin mai yawa ba. Da wannan kawai muka sa f is equal to numpy, wanda shi wannan function a numpy yake, dot product zai je. So numpy dot dot sai wx. To ko kana sa wannan code ɗin plus b, ya san cewa zai zo ya amfani da wannan lambobin ya ta timesing har sai ya gama mai W W1 ɗin, W2, W3, shi ma S1 da S2 da S3. Okay, so me yasa muke sa vectorization part 2? Me yasa ake amfani da vectorization ɗin? So wannan ana so a nuna ma cewa me yake faruwa ne a cikin hardware ɗin computer. Idan for loop ne, abin da yake sai ya tafi ya fara iteration na farko, ya zo ya yi timesing ɗin W1 ɗin da S1, sai ya ƙara zuwa ya ƙara koma, sai ya ƙara timesing W2 S3, sai ya ƙara koma W4 S4. Ko zai ta wannan ba a parallel zai su ba, mai a series zai yi. Bayan ya wannan sai ƙara komawa bayan shi ne loop ɗin. So shi kuma vectorization form ɗin fa ba using dot product. In ya tashi shi kuma lokaci ɗaya duk zai times ɗin su. In ya tashi kawai zai times W1 kamar yadda kuka gani wannan square bracket zero ɗin nan yana nufin yana kiran W1 ko, kamar yadda muka a wancan code ɗin. Okay, to kawai yana tashi zai ce W1 S1 a lokaci ɗaya fa, W2 S2 W3 har zuwa W 16, shine a 15 a nan ko S16, a lokaci ɗaya zai haɗa su. A lokaci ɗaya zai times ɗin, ya times ɗin, sannan kuma a lokaci ɗaya sai zai kuma ya adding ɗinsu. Kun ga in parallel form compared to wannan for loop ɗin nan, sai ya tafi ya yi timesing, sannan ya yi timesing guda ɗaya W1 S1 ya yi, sai ƙara koma, sai W W2 S2, sai ƙara koma W2 S, sai ƙara koma har sai ya gama me har sai ya gama gaba ɗaya in series. Shi kuma wannan lokaci ɗaya kawai, kamar wannan zai a lokaci ɗaya zai yi guda ɗayan nan, shi a lokaci ɗaya zai haɗa wannan duka pop ya times ɗin su. Sai wannan a cikin hardware ɗin in ka sa mai wannan dot ɗin wanda zai bayar. To kun ga ai is very, kun ga code ɗin ɗan ƙarami ko? Kaga kuma is very simple ka gane shi, code ɗin gashi yanda yake. Sannan kuma a bayan computer ko computer yana sa computer ta yi calculation ɗin da sauri.
A lokaci ƙalilan compared to wannan. In wannan zai ɗauki second 1, wannan maybe ya ɗauki wajen minti 1. Kun ga an sami sauri a nan an yi amfani da vectorization form. Kun ga shine kamar da ya faɗa.
Shine kamar da faɗa.
Efficient. What do you said? Okay, so kun ga me za a sami efficient mai efficient in what? Scale to large data set. Kun ga idan muna amfani, kun ga yanzu ɗan ƙaramin data set ne, feature ɗin bai fi 16 ba nan ko? As mun san cewa S1 yana nufin feature 1, S2, kun ga har zuwa 16 ne ko? So za ku ga in feature ɗin ya kai miliyan, kun ga muka sa vectorization form, will be very easy for us to compute. Haka ne? Sannan kuma zai zama sai sauri yin computation ɗin, ya yinga calculation ɗin nan. Duk wani calculation ɗin zai yi cikin lokacin da yake training kansa ne ko? Yanzu kuma lokacin da zai prediction duka gaba ɗaya. To kun ga shi yasa vectorization form is very very important, saboda zai sa easy, zai sa mu sauƙaƙe gurin rubuta code ɗin, zai sa kuma computer ta yi saurin calculation ɗin, haka ne? Kuma zai sa kuma mai saurin ganewa. Gane, easy to understand and sorry, simple to understand and easy to read, to write. Haka ne? And also what? Computational efficiency is very good. Okay, so then next, mun ga mun fahimci me vectorization form, mun ga mun fahimci kuma me amfanin sa. Wanda muka je bidiyon kuka ƙara kalla, you will understand it better sosai. In terms of, but if you understand it at this, it's very important. And ba sai kun maybe daga nan ma kawai duk inda ka ga wannan calculation ɗin ko duk wani irin course ma za ka iya irin machine learning, kana zuwa ka fahimta wannan abu, ko kuma ka dawo ka kalli bidiyon ka ga yadda ake bayanin abun sosai. Okay, so kun ga wanda muka previous na baya daga W1 zuwa W16 ko wanda ke example. Okay, so sai kuma me gradient descent. Wannan D ɗin tana nuna me differentiation ɗin da ake ɗauka shi ne kamar na faɗa muku, bayan ya je ya yi wannan training ɗin daga input, ya yi kuma training ɗin using learning algorithm, sai ya ba da output ko? Daga output kuma sai ya je sai ya ba da, so sai ya duba error ɗinsa. To shi kuma gradient descent me yake? In ya tashi sai ya fara daga error ɗin da ya samu, sai ya dawo output ɗin da ya bayar, sai ya dawo learning algorithm ɗin yake ko, sai ya dawo kuma sai ya dawo input ɗin da aka bayar. Kun ga backward ya ɗauka. In kuma za a yi training mai forward ake ɗauka ko? To wannan forward shi ake cewa forward propagation, from input da muka bashi da kuma computation ɗin da zai using learning algorithm ɗin da kuma output ɗin da zai bayar da kuma me error ɗin da zai samu using cost function ko ya ba da mai error gida. To shi kuma backward propagation shine yake amfani da gradient descent ɗin nan, shi ne yake amfani da calculus, sai ya duba changes ɗin, sai ya ɗauki, sai integrating ɗin su, ma'ana integrating, sai ya duba, okay, shi cost function ɗin ya yake, ya canja na dawo da shi kafin ya fara, shi ma kuma output ya canja na dawo da shi kafin ya fara output, shi ma wannan ya canza. Haka sai amfani da wannan mathematics ɗin ya yi computation ɗin. To haka nan W is equal to this, okay, shi 0.5, 1.3 har zuwa what? 3.4 har zuwa 16 ko W16 ko daga W1, wannan mutum W1 zuwa 16 ko. Sai D, shi kuma D wannan computation ɗin da ya yi na integration ɗin na da na calculus ɗin nan, shi ma ga yanda ya bayar. To mun san me formula gradient descent ko? Muna da guda biyu ko, akwai na W, akwai na B ko? To na W kun ga ga yanda yake. W kaga me yake shi gradient descent ko shi updated W ɗin yake ko, yana adjusting ɗinta saboda me ya minimizing error sosai sosai. Okay, so shi kun ga ya formula take ko? W minus what? 0.1. 0.1 ɗin menene? Learning rate ko? Shine alpha ɗin nan a formula ko? Last week kun ga yadda formula take. Okay, sai kuma D ɗin nan shine me? D of J over what? dW ko? Shine D ɗin nan, shi kuma gashi an samu. Da shi ma zai yi wannan, in kuka sa dot ɗin, shi ma the same zai je yayi. In dot aka yi amfani, sorry, in times ɗin muka amfani, shi shine me muka amfani da vectorization form ko? Gashi ko za mu ce me? W is equal to W minus 0.1 times D. To ne muka sa shi a haka shi wannan, to zai je, kun ga ai ba times ba ne su a tsakanin wannan ne mai times ko, kuma shi kaga guda ɗaya ne, ba vector ba ne. Kun ga su dot dot ɗin, abin da sa muka sa dot dot a wancan na ba saboda vector ne da vector ko matrices or something like that. A dole da yayi wannan. Shi kuma wannan kuka duba kawai plus ne. To ko in ka sa shi a haka, W is equal to W minus 0.1 times D.
Shi wannan shine factorization form ɗinsa na gradient descent. Okay, in kuma ba factorization ne ba, kaga sai ya tafi can ya ɗauki W1 is equal W1 minus this, sai W2 is equal W2 minus this, W har zuwa W16. Kun ga shi sai ya ta iteration. Shi kuma wannan kana sa shi a haka, zai tafi parallel, zai computation W1 S ko a lokaci ɗaya, W2 S2 a duk lokaci ɗaya, sannan kuma har zuwa W16 zuwa da S16 ya sa su a lokaci ɗaya, sannan kuma sai ya zo ya yi subtracting ɗin nan kamar da kuka gani. Okay, to haka wannan shine vector implementation na gradient descent. Na baya kuma shi ne vector implementation na mai linear regression, shi ne vectorization. Okay, so to gradient descent for what? Multiple regression. Ya ake rubuta gradient descent idan multiple regression ne? Kawai formula za mu ma yanda zaka sassa ya presenting. Okay, so gashi yanda aka sa shi ko parameters ɗin ko from W1 up to WN, za mu iya samun B kuma dama mun san B ne kaɗai ko. Okay, so model ɗin mun san wannan ne ko, W f of what WB x ko is equal to W1 S1 plus that is har zuwa mai WN what SN plus B, haka yake. So shi ma cost function fa mun san ya yake ko. Shi ma cost function from W1 zuwa W zuwa B, cost function mun san me yake ɗauka, square mean square error ko yake ɗauka. Okay, gradient descent ga yanda ga formula take ko a previously, zai ta repeating wannan ko has shine kamar one iteration, idan ya je ya dawo ya yi one iteration, ya ƙara zuwa ya ƙara dawowa ya yi two iteration. Kun ga wannan zai ta adjusting ko shi gradient descent, wannan formula zai ta adjusting ɗin W ɗin by using this formula, sai zai ta adjusting ɗin B by using this formula. Okay, so in multiple ne, in a da ne da muke kawai W1 kaɗai muke sa ko a nan da kuma me J a nan, haka ne. So shi kuma idan multiple regression ne, yanzu mun ce daga W1 zuwa WN, shi ne fa kawai multiple regression ɗin yanda zai kasance ko yanda za ka yi abu. Okay, so shi ma haka ga shi forward factorization form ɗinsa yanda za ka yi idan linear regression ne, ga yanda za ka bar sa W dot what x plus b ko kuma mun sa dot. Idan factorization form ɗinsa muke so mu yi, shi ma in kana so factorization form na gradient descent, shi ma za ka yi a previous slide da muka bayar na W is equal W minus D times 0.1 ɗin nan ko inda muka sa. Okay, so then gradient descent ko one feature. Kun ga in one feature ne, inda kamar da na faɗa muku, although wannan mathematics ɗin don't bother yourself in you are not good in calculus, just so ake ka fahimci me wai shi model ɗin yake amfani ko wasu mathematics yake amfani gurin koyan abubuwan. Kun gane? A ka fahimci it's not necessary a ce yanzu duk wannan abubuwan ka san me suke, saboda wani maybe yana da maybe a ƙarancin background a mathematics. Okay, but nevertheless ana so ka fahimci abin yake. Kuma shi yanzu wannan course ɗin yake koyawa, yana koya ma maybe daga scratch, ba wai kawai ka zo ka nemo ya daga ya ake building ɗin shi kansa ɗan algorithm ɗin daga scratch. Maybe za ka iya deciding, okay, to ashe ga yanda wannan abin yake. So okay, to tunda haka wannan abin yake, to ya zan nima ko zan iya kawo ƙarin wani abu in gyaggyara, sai improving ɗin yanda machine ɗin zai dinga fahimta sosai. Amma wannan ana koya mana ne daga scratch. So in muka gama za mu nuna muku yadda ake creating model, wanda yanda ake creating model ɗin za ku ga kawai wasu libraries ake kira, wanda shi library duk an sassa wannan abubuwan a ciki. So ga an sassa wannan abubuwan a ciki, so kawai kai ka kira su, no need kai a ce duk sai ka create model ɗin daga scratch kamar haka. A wasu sun riga sun sa shi a code sun yi, kawai in ka kira library ka sa data ɗinka, kawai zai tafi yana aiki. So ana so ka fahimci ya yake aiki ɗin, kun gane? Sannan kuma ya aka ƙirƙire shi ɗin wancan yayi aiki, to shine ake fahimta. So although abu ya zama very buzzword to you, ma'ana ba ka fahimta yanzu, so shi haka daman in abu ne sabo haka ake yi with continuous. Wani lokaci maybe za ka iya grasping ɗin abun kamar 50% haka. To amma in ka ci gaba, idan Kana so ka zama asalin AI developer, sai ka ta research, kuma kana dawowa abin da ka koya a baya, kana ƙara fahimtar wasu abu, sai ƙara tafiya kai gaba, sai wasu abubuwan su kai gaba za ka ga, okay, haka suke nufi, ga wanda suke nufi, gane? To amma a yanzu don sai duk wannan option lab ɗin da ake, ka ce wai kowane code da ake nuna sai ka fahimce shi a yau, a sorry, a wannan lokacin da kake koya. No, kawai ka fahimci wasu code ɗin, wani baka fahimta ba ka wuce. Dole wani lokaci za ka iya dawowa ka ƙara repeating ɗin abu, sai ka ƙara fahimtar su sosai yanda ya dace. Okay, so kun ga gradient descent kamar yadda aka yi a last, ga yanda yake ko ga yanda formula ta yake: W is equal to what? W minus alpha ko 1 over what? Differentiation of what? Cost function ko. Wannan shine cost function ɗin mu, J of what? WB ko, shine cost function. To in kai differentiation ɗinsa, wanda ake da differentiation, ya yi amfani da power rule, ya differentiate, ga abin da ya bayar. Okay, wannan formula ta nan shine asalin what? Formula cost function ko mean square error ta linear regression. To in ka je kai differentiation, nan square ne. Okay, ya amfani da wannan, ya differentiation ɗin ya dawo wannan, ya amfani da chain rule ya samu. Okay, so kawai in ba ka background sosai a calculus, don't worry about that. Kawai ka gane cewa ga formula da take, ka gane cewa kuma ga wannan shi cost function, in an yi differentiation ɗinsa ga yanda yake, kuma shi ma W, sorry, shi ma B ga yanda yake. Sannan kuma gane cewa W da B ɗin nan simultaneously suke update, ba wai sai W ya yi updating ba sai kuma ko da shi ma B sai ya ƙara wani W ɗin sannan B ya zo updating. A'a, dukkan su da W ɗin da B a lokaci ɗaya suke wannan iteration ɗin, suke amfani da calculus ɗin, sai su kuma updating ɗin model ɗin, sai ka ci gaba da koyon abubuwa. Okay, so for n feature, kawai n za ka ƙara a ina? A column ɗin. Ka zo kamar nan, kun ga nan ba mu sa n ba a ƙasa, nan kuma mun sa n a ƙasa, kawai number of example a ƙasa. Sannan nan mun sa kawai iya me? W muka sa ko, sorry, idan one feature ne ko iya W muka sa a nan ko, haka ne. Amma nan mun sa n. To kawai ka cire daga W ɗin ka sa n, ma'ana mai yawa kenan ko, n zai zama abubuwa da yawa. Shi ma B, shi ma haka za ka sa yanda number of B ɗin ya yake. Okay, so wannan shine me? Gradient descent a me? Multiple feature. Kawai building abin da aka koya ne a last week shi ake ƙara mai expanding a nan, amma kuma ake sa feature da yawa, shi kuma wata feature ɗaya ne. Shine kawai bambancin abin da kuka koya last week. Okay, so me yasa aka kawo wannan? Shi ya kawo wannan bayanin ne saboda ka gane cewa ba iya gradient descent ake amfani a adjusting W and B ba. Kun gane? Akwai wani alternative na gradient descent, shine normal equation. Although shi normal equation ɗin nan yana da is very shi ma technical sosai a mathematics, to as new, kawai no need ka gane me ma ya yake aiki, kawai ka gane cewa akwai wani alternative na gradient descent, shine normal equation. So amma shi normal equation a me ake amfani da shi kaɗai? Only for linear regression ake amfani da wannan normal equation ɗin. Sannan kuma shi baya iteration kamar yadda gradient descent yake ko na ce muku sai forward propagation ko an sa mai data, ya yi learning by using learning algorithm, ya ba da output, sannan kuma ya duba kuskuren da ya yi, sannan sai ƙara dawowa sai adjusting ɗin W and B ɗin, sai ƙara zuwa sai ƙara training, sai ƙara dawowa ya ƙara adjusting W and B, sai ƙara zuwa ya ƙara training. So okay, to amma shi wannan normal equation ɗin baya haka, kawai lokaci ɗaya ka samu W and B ɗinsa. Okay, to menene rashin amfaninsa wannan shi normal equation ɗin, alternative to what? Gradient descent? Rashin amfaninsa, baya iya generalize, ma'ana baya iya adapting kowanne, ko in ce baya iya za a iya amfani a kowane learning algorithm. Kun ga yanzu muna linear regression ko? To a nan gaba za mu yi logistic regression, shi ne classification ɗin. To ba za a iya sa normal equation a logistic regression ba, kamar da muka ce is only for linear regression. Sannan kuma ba za a iya sa shi a neural network wanda za mu yi nan gaba, advanced algorithm. Okay, to shi yasa disadvantage ɗinsa, ba mu yi amfani da shi a other learning algorithm ba. Iya wannan linear regression learning algorithm ɗin a shi kaɗai za mu iya amfani. Sannan kuma tun lokacin da aka samu number of feature ɗin ya kai 10,000, ya fi 10,000, to sai ya zo sai ya zama very slow shi wannan normal equation ɗin. Shi yasa gradient descent is the best. So what you need to know ko, normal equation method may be used in machine learning libraries that implement linear regression. To shi normal equation ɗin nan ba kai fa ka ƙirƙire shi ba as you developer in machine learning.
A maybe library da zaka kira, zaka yi amfani da shi machine learning framework ɗin, wasu sun yi implementing normal equation ɗin a back end, ba ma ka sani ba ko ka kira library ta yi amfani da shi. So in the case maybe interview ya tambaye ka me alternative na gradient descent, zaka ce normal equation. To amma kuma ga specification ɗinsa. To shi yasa gradient descent ko da yaushe shi ya kamata ka yi amfani da shi ne, is the was recommended method for finding W and B. Ka yi amfani da gradient descent. Shi ba shi gradient descent za mu yi amfani da shi a kowane learning algorithm, za mu yi amfani da shi a linear regression, za mu yi amfani da shi a logistic regression, za mu yi amfani da shi a what? Neural network. Okay, so sai feature scaling. Practical tips for linear regression. Yanzu mun shiga practical tips ɗinsa. Ya ake adjusting ɗinsa saboda ya learning, yanzu za mu sa machine ɗin ko sai model ɗin da muke so na algorithm muke so ya fahimta da sauri ba tare da kuskure sosai ba. To akwai ga tips ɗin, akwai feature scaling. To gaba da guntan scaling ba zan scale ake canza. Okay, sai kawo basic example saboda ka fahimta sosai. The price is equal to W1 S1. Mun san daman S1 kamar yadda muka fara feature ɗin is size ko, S2 mun san is bedroom ko, number of bedroom, haka ne? Sai kuma plus B. Okay, so sai aka ce let's assume kana X S1 ɗinka S2, let's assume ya yi ranging from what? 300 to what? 2000. Kun ga a bambancin is very large ko? Haka ne? Is very large daga 300 to 2000, ko kuma ya ranging daga me, number bedroom ɗin ya zama daga 0 to 5. Kun ga shi ma is very small ko? Haka ne? So sai ka zo assume to za ka ɗauki maximum ɗin haka, zan sai S1 yanzu ya zama 2000. To in S1 ya zama 2000 ko, sannan S2 let's say ya zama 5 ko, ya zama 5 ko. So kuma kana so price ɗin idan size ɗin shi ne ko ya zama 2000, sannan kuma number of bedroom ɗin, ma'ana gadojin da suke gidan guda biyar ko, to price ɗin ya kamata ya zama mai 500,000 ko na dala, haka ne? So in ka tashi, in yanzu ka sa wannan a linear algorithm wannan, ka tashi tasu ɗin su, kun ga za ka ce me? Okay, za ka ce 50, haka ne? Za ka ce 20 times what? Let's say kuma W1 ɗinka ga yanda yake, W1 ta zama 50 and W2 0.1, haka ne? Sannan B is equal to what? 50. Sai ka zo ka sa, ka san S1 ɗinka gashi 2000 ko, W1 is what? 50. Me yasa? 50 times 2000 ya baka wannan value ɗin 100,000 K ko. Sai me? W2 0.1 times 5 ya baka 0.5 K plus 50 ko? Haka ne? They are all in K K ko? Kaga 50K. In kuma ka haɗa su, price ne ya zama, kaga sai ba da price ɗin ya kai wajen 100,000, haka ne? K. Kuma 500K kaɗai muke so ya presenting ko, ya yi 100,000 K. To kaga me yasa? Saboda values ɗin, range na value ɗin is very high, shi yasa me ba da. To in muka juya da 0.1 ɗin ne ya koma me, to kaga duk point ɗin model ɗin ya tashi prediction, wannan calculation ɗin yake yana da W ɗinsa, yana da me, W1 da W2. To wannan su zai amfani, kana sa input ɗin sai calculation kawai sai baka output ɗin. Kaga wannan shine kamar prediction ɗin. To kun da yake value suna da yawa, 2000, wannan daga 300 2000 ne, sai muka ɗauki maximum ɗin zama 2000. So in ka zo in ka sa shi a ƙa'ida, price ɗin ya kamata ya zama me, 500K. To amma kuma sabida value W1 ɗin value yana da tsawo, kuma range ɗinsa yana da ƙarfi, sannan kuma W2 value ɗinsa shi kuma kaɗan ne, haka ne? To shi yasa in ka times, shi yasa sai ya ba da value mai mugun yawa sosai, wanda kaga kuskure ne sosai. Maimakon ya ce ma dala 500,000 ne, ya zo ya ce ma dala 500,000, dala 100,000 ko dala 100,000 ne, ba dala 500 ba ko ba dala 100,000 ba. To kaga ya ba da very wrong abu, kaga bai kai abun ba. Okay, so shi kuma wannan muka flip it, ba zan sai mu ce W ce kuma 0.1 Ko tunda W1 shine mai value da yawa, mai X1 2000 da yawa. Sai kuma shi W2 ya koma 50, shine mai value kaɗan ko 50, haka ne? So shine mai value kaɗan, 5 kenan ko? S2 shine 5 in ƙaramin value ne. To kun ga da muka yi flipping, W ɗin sai zama kaɗan, shi kuma mai W1 ya zama kaɗan, W2 ya zama babba, 50 ko? Da muka calculate sai bamu accurate result. Da so muke cewa in muka sa S1 ya zama 2000, S2 ya zama 500, sorry, 5, to price ɗin ya zama mai 400. Haka muke so. Shine wannan, shine input ɗin da muka sassa ya bayar. Wannan shine input S1, S2, ga output ɗin 500K. Kun ga wannan da muka sa W ɗin appropriate ko 0.1. To shi kuma matsalar abin da yake yi kenan fa, in ya zo ya gwada wannan ya ƙi, sai zai ta adjust W and B ɗin har sai ya samu wannan W ɗin 1 ɗin ya zama 0.1, dan sannan kuma W ya zama 50. Yanda yana sawa sai ya ga ba kuskure. Kun ga anan inda zama 500K, kun ga an tashi neman error, za mu ce me? 500K ɗin ko minus 500K. Wannan shine prediction ɗin, wannan shine kuma actual ɗin. To muka sa muka yi minus, zai zama zero. Kun ga yanzu bamu da cost, cost ɗin is very what? Is zero. So haka yake amfani da gradient descent. To last me nan, saboda da value ɗin ya zama very high, W ɗin, sannan kuma S1 shi ma yana a scale babba, amma kuma S2 scale ɗinsa ƙarami ne ko? To kun ga sai ku ga ya fi ba me ya fi ba muhimmanci, ya fi ba me da S1 muhimmanci, saboda value ɗinsa babba ne. To shi yasa sai muka introducing feature scaling, sai mu zo sai mu rage scale ɗin ya zama in small scale. To ya ake ya zama in small scale? Okay, wannan ba kuma ana ta muna ta visualizing ɗin abin yanzu ya kasance. So anan in ka zo zaka drawing shi ma again, muna so mu nuna ma feature ɗin ya zai kasance. To ba zai, shi yasa yake bada less accurate idan feature ɗin tsakanin wata feature da wata feature ɗin, wannan ɗin su numbers ɗin is very high. Kaga shi wannan yana in thousands ko, S1, haka ne? Shi kuma S2 fa yana in what? Yana in unit haka, 5. To in model ɗin ya tashi, kun ga a can kamar da muke prediction, ya fi ba wa value, ya fi ba S1, ya fi ba S1 attention da yawa. To in ka tashi yanzu kamar plotting, kun ga saboda me scale ɗin a ƙasa, kun ga yanda yayi. To in na tashi ina so in apply linear regression, ba zai taɓa zuwa ya predict daidai ba, saboda linear regression ɗin zai zama mai zai yi sama ko zai iya drawing ba. Sannan kuma muna son visualizing ɗinsa in term of what? W1 da W2. Za ku ga cewa range ɗin me shi wannan W1 daga 0 0.1 ne ko aka daga 0 to 1 ne ko at least da 0.1 ne, small scale ne. Shi kuma W2 is 50 ko, from 10 to what? Let's say 200, musa scale ɗin. To za ku ga ya ba contour plot by contour plot ɗin kuma ya zame. To in ya tashi arrow ɗin, in ya tashi tafiya step ɗin nan shine kamar global minimum ɗinmu, sai nan shine minimum. To muna so mu je ƙarshen wannan ɗan zeron na can ƙasa, shine global minimum, ma'ana inda babu error sosai. So in ya tashi sai ya canza troubleshooting, ya nan, ya nan, ya nan, ya can, dole ba zai kai abin sosai ba. Amma idan muka samu kamar let's say idan wannan ne na ƙasa, kun ga wannan scatter plot ga yanda ya bayar, shi ma ga yanda ya bayar. To amma muka scaling ya zama cewa suna in the same scale, ma'ana S2 ya zama shi ma S2 yanda yake a wannan 50 ɗin ya dawo ya koma 1 scale, shi ma 0 ya koma ma, shi ma S1 shi ma ya koma 1 scale. To za ku ga daga 0 to 1 scale ko, shi ma daga 0 to 1 scale. To kun ga an plot ɗin ya zama mai reasonable. To yanzu na zana mai gradient descent in ya tashi, sorry, linear regression in ya tashi zana graph wannan ɗinsa, curve ɗin, za ku ga zai iya fitting ɗin abu, ma'ana zai iya wucewa. Shi yasa shi ma mai W1 W2, kun ga idan step ɗin zai tafi, kun ga zai tafi W, zai tafi da arrow 1 2 3 har ya zo global minimum, ba nisa. Amma in contour plot ne fa, sai ya tafi haka, sai ya tafi haka, sai ya tafi haka, sai ya tafi haka. Kun ga in suna wannan scale ɗin. Amma muka yi scaling ɗinsu, haka ne? Yanzu S1 mun yi scaling ɗinsa, shi ma ya koma mai into one unit. Amma in scaling fa ba wai unit ɗin me yake kawai za mu iya zuwa mu ce divide by wannan last scale ɗin, Kun ga muka ce divided by maximum ɗin haka 2000, muka ce 2000 divided by 2000 zai ba mu 1 ko? 2000 divided by what? Da, sorry, 300 divided by 2000 zai ba da 0 point something, haka ne? Kun ga scale ɗin da ya dawo mai ya tsuke sosai ko? Shi ma wannan scale ɗinsa mun bari shi 1, sai mu ce 5 5 divided by zai zama daga 0 to 1 ko? Kun ga 5 divided by 5 zai ba da 1, haka ne? Shi kuma 0 to what? 5 divided by 0 shine minimum ɗin ko? Zai ba da 0. Kun ga ya fara daga 0 to 1, shi ma wannan zai fara daga 0 to 1. Kun ga wannan ba affecting yayi ba, mun canza wannan ɗin, amma me yayi? Mun canza scale ɗin, amma dai the same ya adapting ɗin dai numbers ɗinsa. Kawai scale ɗin muka canza, mun mai da shi unit. Shi ma wannan ya koma dama, shi ma wannan unit yake, shi ma wannan ya koma, shi ma ya koma unit. In ka tashi plotting ɗinsa, sai ga ya baka me? Scatter plot ɗin ko ina ya ƙasa, ya yi sama, ya yi cike ko ina. Consider to wannan, idan za mu zo muka tashi drawing ɗinsa, zai zama da a ƙasa suke. Mu tashi in linear regression ya tashi koya, sai ya rasa ina zai mai drawing ɗin linear line ɗin da zai sa ya yi fitting ɗin wuraren. To wannan shi ne intuition ɗin wannan. Kuka ƙara duba sosai, za ku ga abin da ya sa muke amfani da feature scaling. Okay, to wasu formuloli ake amfani da su wurin scaling ɗin nan? Kamar yadda na faɗa muku, feature scaling ɗin zan iya cewa to maximum na x1 daga 300 ne to 2000 ko? Shi ne range ɗin. So na tashi sai in fara dividing divided by S1 ba da maximum ɗin. Kun ga na tashi yanzu, maximum ɗin zai zama me? 2000 divided by 2000 zai zama 1 ko? 2000, 300 divided by what? 2000 zai zama me? Zai zama 0.15. Kun ga yanzu yana scale ɗinsa ya koma daga what? 1, daga 0.15 to what? To 1. Amma scale ɗin, ka gane, value ɗin is in the same, ka gane? Kun gane? Ma'ana ya retaining ɗin pattern ɗin yanda yake. Kawai abin da na yi, na mai da shi a ƙaramin scale. A da a babban scale yake, a thousand scale yake, to na mai da shi ya zama unit scale. Shi ma wannan fa, to shi ma sai ya zama shi ma a zero, from zero to one nake so shi ya bari, saboda in na zo na drawing ɗin give me a better fit. Okay, so as you can see, shi ma wannan haka zan zo in divide both side by what? By maximum ɗin. Shi wani ne divide both side by maximum, shi ma wannan zai bani ma 1 ko? 5 divided by 1 zai ba da 1, 5 divided by 0 zai ba da what? Zai ba da 0. Okay, so kun ga wannan division ɗin da ne, kun ga na mai da shi scale, shi ma daga 0 to 1 ko? Daman a unit ne shi, amma na mai da shi saboda ya zama in some scale su ma da wannan ɗin. Kun ga wannan yana thousand scale, na mai da shi unit scale ko? Shi ma wannan haka yana one scale, to na mai da shi ko from 0 to 1 scale. Kun gane? Duk da yake a unit scale yake, in na tashi drawing ɗin will give me a good fit. Okay, so akwai hanya banda max, min and max normal, sorry, scale ɗin, Peter scale ɗin, zama kuma mu yi amfani da mean normalization. Ya ake da mean, amfani da mean normalization? Shi kuma farko aka fara neman mean ɗin na data ɗin. In ka nemo mean data, shine mu 1 ɗin nan, sai ka zo ka ce S1 minus mu all over maximum minus minimum. Kun gane? To wannan shi ake yi, wannan formula ake amfani a mean normalization. In kai mean normalization, ga yanda range ɗin zai koma. Su ma za ga cewa the scale is what? In small scale, from minus 0.18 to what? 0.82. Kun ga scale ɗin ne da muka yi scaling ya zama me? Ya zama in small scale compared to da daga 300 ne to 2000. Kun gane? Shi ma haka, shi ma wannan in ne scale ɗinsa by using mean normalization, shi ma zai ba da wannan. Okay, so duk wannan abun ba kai haka da kanka ba. In ka zo model ɗin, duk akwai library da ake kira, akwai wani standard scaler, akwai min and max, wanda in mun zo implementation za ku ga yadda ake kiran su, wanda in ka kira su za su ma irin abun nan, za su yi amfani da wannan formulas da baka amsa. Okay, bayan ka kun ga yanzu mun yi na min and max ko? Kawai maximum muka yi division. To mu ga z score normalization. Shi kuma z score normalization yana amfani da standard deviation. Kun san da ake neman da standard deviation. Za ka je za ka yi amfani da formula nan na statistic, ka nemo mean. In ka bayan ka nemo mean na data set ɗin naka, sai kuma ka zo ka nemo standard deviation. Sai ka amfani wannan shi ake ce normal distribution ko? Wanda in baka gane normal distribution ba, kawai You can just hold it as this. Muna nemo standard deviation ne da mean normalization a nan. To in ka nemo ba za in ka shi kuma wannan formula yake amfani gurin rescaling shi z score normalization. Shi wannan a library shi ake cewa standard scaler, shi ne z score normalization, wanda shi ma za ku ga yadda muke kiran su su performing wannan maths ɗin. Ba kai zaka yi da kanka ba, kawai dai ka san cewa ga formula da yake amfani gurin wannan ɗin. Ok, to in muka amfani da wannan formula, shi kuma ga yanda yake mai range daga minus 0.16 to what? 3.1 instead of what? Da 300 na 2000. Kun ga yanzu ya zama scale, small scale, amma fa value ɗin is retained. Kun fahimta? Abin is the same as wannan ɗin, saboda range numbers ɗin kawai muka zo muka manipulating, sai ya ba da amsa the same. Okay, shi ma the same as 5. Shi ma abin da ake mai kenan. Kun ga yanda yake from what? Shi ma from minus 1.6 to what? 1.9. Shi ma da muka amfani da z score normalization, shi ma sai daga wannan 0 to 5 sai ya dawo mai minus 1.6 to what? 1.9. Okay, za ku ga is a bit of what? More complex abu ke da mathematics. So muna so ku gane cewa me yake, ya wani maths yake amfani behind that yayi duk wannan. Akwai labarin da ake kira zai ma wannan, ba kai yake da kanka ba. To although wannan kawai ana so a nuna ma yanda yake amfani da mathematics shi learning algorithm, ko sai mun zo pre-processing yanzu muke scale ɗinsa, ga abubuwan da muke amfani di mathematics ne ya converting yawanci data set ɗinmu into particular scale. Okay, so here ga wani da ake recommendation: in ka ga data set ɗinka in suka yi range in between haka, wanne ne ya kamata ka scaling, wanne ne ya kamata ka scaling? Idan ka ga cewa range of data set ɗinka is from minus 1 to what? To 1, to za ka iya ƙyale wannan, ba ka scaling ɗinsa ba. In range of data set ɗinka is from minus 3 to 3, shi ma ba sai ka scale ɗin ba. In range of data set ɗinka is from minus 0.3 to what? To 3, shi ma is acceptable kawai, in ka ga dama ko baka yi scaling ba, ba matsala. To amma idan range ɗin value ɗinka zai from 0 to 3, so you have to what? Rescale it, saboda daga 0 point a ga lambobin da suke tsakanin wannan 0.000 is very large, so it's good to rescale. In lambar ɗinka from minus 2 ne to 0.5, shi ma ga high value ɗin zai iya zuwa affecting ɗin abu, saboda wannan is negative minus 2, za ka zo minus, in za ka mai da shi zai zama minus 1.11999 or something like that. To shi ma dai ya kamata, saboda yana akwai range sosai a tsakanin su, shi ma ya kamata ka rescale ɗinsa. Shi ma haka wannan from minus 100 to 100, shi ma is good kai what? A scale ɗinsa. Idan kuma shi ma plus minus, sorry, from minus 0.111, kuma is very small, to what? 0.11, shi ma ka scale ɗinsu su dawo maybe in scale of 0 to 1 ko in scale of minus 1 to 1. Okay, wanda by using wancan techniques ɗin z score normalization ko mean normalization. Okay, haka shi ma wannan in ka samu range ɗinka from 98.6 to 105, ku ga shi ma although suna closer, to amma in the case of sensitive abu is good ka rescale. To ko da yaushe, ko a irin haka yake, ko a irin wannan yake wanda acceptable for ranges ne, in kai scaling abu baya hurting ɗin model ɗinka, zai ƙara model ɗinka ya koyi abu yadda ya kamata. Ma'ana gradient descent ɗin zai yi sauri ya converging compared to idan ka ba shi large model wanda zai iya tsaya, zai je ya paying attention ne a iya lambobin da suke da yawa, ma'ana wanda lambobin da range ɗinsa, kamar wanda kuka gani muka ba da example, wanda ya ba mu wani prediction is very high, saboda me? Ya yi focusing akan large numbers ɗin, ba small number ba. To it's good in kai scale ɗinsu zai kuma daga 1 to 1. In abin ka maybe in millions ne, to in kai range ɗin ya zama kawai from what? Minus 1 to 1, ko from what? 0 to 1. It depend on wani irin scale kai amfani ka koma. Shi ne aka shi ne model ɗin in ya ga a wannan scale ɗin sai ya fi fahimtar abun compared to ka kawo shi a scale babba. A ce feature 1 yana maybe 50, feature 2 kuma yana mai 5 million. Kun ga feature zai fi gane feature 2 saboda value ɗin ya fi yawa akan wannan feature 1 ɗin. To amma kai scale duk suka dawo range ɗinsu ya zama from 0 to 1, shi ma wancan ya zama from 0 to 1. So model ɗin zai fi fahimta abu sosai idan suna cikin small, in suna small. Mu gane cewa gradient descent ɗin whether ya fara converging, ma'ana ya fara tafiya global minimum, kamar da muka example a last week ko suke amfani da contour plot ko da kuma bowl shape ɗin nan. Ta yadda za ka ga abu ne daga tsauni ana so ya ƙasa, ma'ana kawai dai ana nuna cewa ya za a gane cewa error ɗinsa ya zama very minimum ko, tunda mun san gradient descent yana neman W and B wanda za su yi minimizing error. Okay, so inda ake ana amfani da learning curve, inda mai iteration shi ne kamar da na faɗa muku, za a samu input data ɗin, sai learning algorithm ɗin, sai ba output. Wannan shi sai kuma ya computing ɗin error. Wannan ya zama one iteration. In ya ƙara dawowa, ya ƙara zuwa ya ƙara ya back propagation, sai kuma ya ƙara koma a ƙara bashi data, ya ƙara learning, sannan kuma ya bada output. Shi ma wannan menene? Shi second iteration ko in ya ƙara zuwa ya ƙara dawowa, third iteration, ya ƙara zuwa ya ƙara dawowa. To in yi wannan abubuwan, so sai ka zana graph tsakanin iteration ɗin da yake da kuma error ɗin da yake samuwa a kowane iteration. So in ka zana graph kaga kana iteration yana yin iteration yana ƙaruwa, error ɗin tun daga wannan cost function ɗin shine error ko yana raguwa, haka ne? To wannan yana nuna me? Okay, you are in good fit ko kayi iteration guda 100 da kafin ka fara iteration ko nan here, daga nan iteration is zero ko, shi ma ko cost function is zero a nan ko. To amma in ka fara iteration ɗin, let's say ka yi 50, let's say here is 50, sai ya baka wannan error ɗin, haka ne? To in ka ƙara iteration ya kai 100, kaga error ɗin, curve ɗin yana yo ƙasa, ma'ana error yana raguwa. In muka yo ƙasa yana toward to zero, haka ne? In ka ƙara kuma iteration, kai iteration kamar 200, kaga shi ma error ya ragu. Ka ƙara iteration 300, kaga ya ragu. Ka ƙara, sai ga ya zama maybe constant. Ma'ana me? Iteration ɗin is yayi, so you can stop. Wannan shine optimal error ɗin da zai iya bayarwa, ma'ana shine optimal accuracy da zai iya bayarwa, kuma ya minimizing error. To kaga za mu yi amfani da wannan idea gurin mu gane number iteration ɗin da kuma mu gano gradient descent ɗin, whether it is converging to what, whether it's converging or diverging, whether it's converging to global minimum, ma'ana wannan point ɗin da muke so zai zama da cewa error is very small. Za kuma mu yi amfani da automatic convergence test. Automatic convergence test shine muke amfani da epsilon e ɗin nan. Ko za mu ce, hey, idan cewa f epsilon, ma'ana error ɗin nan ya ragu da 0.001, okay, to declare that yes, yana decrease, yana yi, declare is converging, ma'ana yana ragewa. Kun ga in error yana raguwa, to gradient descent ɗin is good, ya za mu ci gaba da yi. Amma in bai bayar ba, kun ga to if j f of sorry, j over w and b decrease by less than epsilon ɗin nan, yana raguwa, error yana raguwa, to sai mu ce to declare convergence. Okay, mu ce yes, convergence. Common parameter w and b to get close to what? Global minimum. Okay, so kawai mu sa model ɗin ya faɗa mana ko sai code da muka haɗa ya faɗa mana is convergence, to hankalin mu zai kwanta, sai mu bar shi ci gaba dai. Amma in ya daɗe yana ya ta iteration, ya ta iteration, kuma ya zo nuna cewa baya converging, kun ga a nan za mu gane. To za mu gane cewa wai za gradient descent ɗin yana aiki sosai ko baya aiki. Okay, so da yawa choosing wannan learning rate alpha ɗin nan da yake jikin gradient descent is very good. To shi alpha ai shi ke nuna wani step kake ɗauka, step ɗin kake ɗauka mai dogo ne, kamar kai ne kana kan tsauni, in ka fara saukowa, maybe in ka tafi a hankula har kafin ka zo ka yi ƙasa, ko kawai ka tafi a hankula daga kan tsaunin, ka tafi a hankula, hankula, hankula har zuwa ka zo ƙasa. To Ya danganta da tafiyar da kake yi kafin ka je ƙasa, shine learning rate ɗin. How fast kake tafiya? Is this kana tafiya ne a hankula a hankula? Ka ga ka tafi a hankula a hankula, ka ga kana ɗaukar step ɗan kaɗan ne ko? Kafin in ka ɗauka step ɗan kaɗan, to kafin ka je za ka ga cewa za ka ɗan daɗe ko? Idan kuma kana tafiya, step ɗin maybe is very high, so za ka yi saurin zuwa ƙasa ko? To a zo kuma kana wannan gudun, sai zama tsaunin guda biyu ne, ka sauko daga tsauni ɗaya, idan gudun yayi yawa, kana saukowa ƙasa, ba ka san lokacin da aka yi bouncing ba, ƙara komawa wani tsaunin. Kun gane? So wannan dai good example ne, za ku gani a gaba. Okay, to a nan sai na amfani da learning curve, shine cost function ko against what? Iteration. Sai na ga yana bani ya ƙaru ya ragu, ya ƙaru ya ragu. To zan duba cewa maybe code ɗin na yi kuskure. Kun ga asalin formula W1 is equal to W1 plus 1 alpha ko wa D1 ko? Kun ga ba plus ba ne, negative ne, minus ne ko? To maybe zan iya mistake a code ɗina, in je in sa plus. To a nan sai in ga ina ƙara iteration amma ƙaruwa error ɗin yake. Kun ga alamun me wannan, na sa learning rate ɗin nan, dan kuma maybe na sa double, maybe adding na sa a nan maimakon in yi subtracting. Okay, so in ka yi amfani da learning rate ɗin nan, shine alpha ɗin nan, ya zama too big, za ku ga nan ake so mutum ya zo local what? Minimum. To in ya tashi, idan big ne, wannan na faɗa muku, in daga kan tsauni kake, in tsaunin guda biyu ne, sai ka taho kana zuwa nan ƙarshe, idan mugun gudu kake, ba lallai ka ci birki a nan ba, sai ka ƙara komawa sama hop, sai in ƙara gudu, in ka so ƙara dawowa, sai ka kana ta yawo. To shi ma kamar haka ne na rate. In ka zaɓi mai yawa, yana zuwa zai maybe sai ya rasa nan ake so ya zo local minimum ɗin, kawai sai ya tafi kawai ya dinga overshooting, ya can, ya can, ya can, ya can, sai ya rasa gano na local minimum. Idan too in small ne kuma, kun ga yadda yake tafiya step ko step by step, step by step, step by step, har ya zo me local minimum ɗin, ma'ana ya zo shine ƙarshe inda baya nuna error. Okay, to shi kaga in ya tashi, in machine yana learning, yana zuwa nan sai ya save W ɗin. To wannan W ne zai yi amfani yin prediction, ya sa a formula nan da ka sa input, sai ya computing ɗin ka, sai baka output. So with small enough alpha, W and B should what? Decrease or on every iteration. Idan small number of alpha ne ya zama very good, so a every iteration kana buƙatar ne, kana so ka gani a cost function yana mai raguwa, shi ne error ɗin ko. If alpha is too small kuma, gradient descent takes a lot more iteration to converge. Kuma kamar na faɗa muku, idan ka tafiya a hankula a hankula ne, to za ka ɗan daɗe kafin ka zo ƙasa, inda ka fara daga tsaunin ko, kafin ka zo ƙasa sosai za ka ɗan daɗe. To kaga saboda ka amfani da step ɗinka is very small. To shi ne abin da ake nufi a nan na learning rate. So here ga recommended abin da ya kamata a dinga amfani da shi wurin learning alpha, wanda za ku gani duk a training ɗin mun zo hands on, za ku ga yadda ake alpha ɗin ana specifying ɗinta. To daga hannunku za ku je ku yi adjusting ɗinta. Wannan kawai ana koya yadda abin yake aiki ne, amma shi alpha ɗin kawai in ka je ka yi adjusting, za ka sa wannan values ɗin a ciki. To in ka sa, za ka ga yadda training ɗin zai dinga yana gudu, yana ɗaukar time ko kuma kaɗan yake ɗauka, ko kuma error ɗin yana ƙaruwa ya ragu, ko kuma error ɗin yana zuwa mai yana raguwa as you go, as you iterate, ma'ana kana ta train ɗin, kana zuwa kana dawowa. So recommended da aka yi alpha, farko ka fara trying 0.001 alpha, haka ne. Na biyu ka trying 0.1, na uku 0.1. So wannan 0.01, shi kuma wannan 0.1 ko haka ne. Sai me? Sai kuma ƙarshe 1. Okay, so za ka iya times da idan ka je ka gwada wannan, duk gwadawa aka yi, ka fara sa 0.01, ka ga cewa learning rate ɗin ya aka yayi converging. Okay, to in na ƙi, sai in ce to bari in zo in times 3 a 0.03 kenan, sai in sa alpha zama is equal to 0.03, sai in ga shi ma ya aka yi, yayi converging da wuri ko kuma overshooting yayi ko something like that. Shi ma na sa na gwada, shi ma bai mun yadda ya kamata ba, sai in zo in sa 0.1, Sai irin ga okay, shi ma yayi, in bai ba sai sa times 3, 0.03. Ko haka haka haka. To ko gwada wa'annan, in ka gwada wannan sai ga wanne wanda ya baka best fit shine za ka yi amfani da shi. To nan kana baka example ne, na yi amfani da alpha 0.01, ga learning curve ɗin da ya error ɗin ya is very high ko mai can sama. Da na yi amfani da 0.1 sai error ɗin ya ragu ko ya dawo ƙasa. To kaga sai so zan yi maybe amfani da 0.1, maybe irin zai dawo ƙasa sosai. Shi ma kazalika idan in too small ne step ɗin zai zama, to an too big ne na faɗa muku zai yi overshooting, ya ƙaru ya ragu, ya ƙasa ya sama ya ƙasa ya ƙasa. Amma in just right ne kawai ka yi amfani da appropriate maybe a cikin wa'annan kai trying wasu, saboda shi learning alpha ba a cewa constant ne a ce a kowane problem zai abu da same. A'a, to dole zai zama cewa maybe yanda zan sa learning rate ɗinta a training ɗin da zan yi, kai in ka sa ba lallai ne training ɗin da aka yi baka yanda ya kamata ba. Mun fahimta? To kaga zai bada me different answers. Okay, sai feature engineering. Shi feature engineering kawai instead of da ina amfani da S1 S2, to sai in haɗa guda biyu. Me haɗa guda biyu? Sai na haɗa S1 da S2 ya bani area. Da ina amfani da iya size ɗinsa ko front ɗin da depth kawai, da shi nake amfani da sassa in nemo. To kawai to zan iya cewa to S1 times S2 ya ban area, sai na adding ɗinsa. Kun ga na ƙara engineering feature ɗin, na haɗe, na ƙara samo sabon feature ɗin area. To zai iya sa model ɗin shi ma ya ƙara fahimta sosai ga bashi irin wannan bayanin. Ga definition ɗin feature engineering: using feature to design new feature by what? Transforming or combine original feature. To za ka iya me kuka transform original feature ɗin. Kun ga ai S1 S2 muka amfani da shi ko front edge da kuma depth, muka times sai area. Kun ga daga existing original feature ɗin muka yi transforming wata, muka samu wata feature ɗin kamar da kuka gani wannan. To shi ne kawai feature engineering. To akwai polynomial. Shi kuma polynomial, kun ga duk abin da muke duk a linear ne, duk babu square. Za ka yi amfani da polynomial saboda in the case of kana so model ɗin ya fitting, so ake zai fitting wa'annan ɗin ya zamana yana fitting ɗinsu yadda ya kamata. So in linear ka sa, wani lokacin ka ga data da karkace, idan linear ya ja haka zai ba lallai ba ne ya fitting ɗin wasu data ɗin. To amma ka amfani da quadratic equation, quadratic equation zai iya mai zuwa ya fitting ɗin curve har da curve. To amma kuma shi quadratic equation wani lokaci yana nuna yana yin curve ya yo ƙasa. Kun gane? So in dai ƙasa, in yayi ƙasa kuma ana samun issue, zai zamana kaga kamata yayi a ce size ya yi ya ina kama. Okay, kamata a ce size ɗin ya yi me ya yo, sorry, bai kamata a ce price yana ƙaruwa ba, a ce, sorry, size yana ƙaruwa kuma price ya ragu, ba zai yiwu ba, yana gida babba ne. To shi kuma in ka amfani da quadratic kusan yana capping, yana yo ƙasa. To muna so ya me ya zama yana sama. To za ka iya amfani da me cubic. Cubic shine mai wannan size ɗin wanda zai iya zuwa ya fitting ɗinka. Kaga size yana ƙaruwa in kuka yi sama, price shi ma yana ƙaruwa. To shine kawai feature. Za ka iya feature scaling, feature engineering, I mean, ba ko scaling. Kaga zai zama me in kai feature engineering, kaga square muka ƙara, S ɗin da S ce sai muka ƙara ta square, kaga ya zama S1, maybe S1 times S1 ɗin mun samo square ɗinsa, ko S1 times S1 times S1. Kaga mun ƙara feature engineering mun samu S cube. To an ka duba, let's say size ɗin daga wannan ya fara, daga 1000 ya fara. To in daga 1000 ya fara, to kun ga second ɗin za ka yi square ɗinsa zama 1 million ko ta zai zama 1 billion. Kun ga me range ɗinsu is very high ko suna da bambanci sosai. To sai ka apply feature scaling, ya zama na kai scale ɗinsu ta yadda za ka samu accurate prediction a training model ɗinka. Shi yasa aka sa feature scaling a nan. Okay, from here I will come to the end of the program. So if you have any question also, although at the time is okay, so I think we will take one to two questions.
Then we can call it